Gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Sa mai babban gida, mai babbar harka. Mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida. A babban gida muke, a babban gida muke.
Hajiya, sannu da zuwa.
Ai wasanni Jamila. Jamila, dama ku kin ga gurin ki nazo. Wallahi ina so mu yi wata magana da ke.
Mamu, dawa ba waje na kika zo ba, ki ce wai kin zo wajen Jamila?
Na'am. A ba gurin ki ba Ummi, ba gurin ki nazo ba. Magana ma za ki tashi ki ba mu guri mu yi da ni da ita.
Ai ko ba ki ce ba ma ni zan ma ba ku ma waje.
Shikenan har an yi fishin? Har an yi fishin? To ba komai, na zo na lallashe ki daga baya. Jamila, na ce ba?
Ah, Hajiya? Eh.
Na ce wai kuwa baban nan naki Bukari ya taɓa gaya miki ainihin asalin shi, ya ce miki gagarinsu ko ke ko mahaifiyarki?
Eh. Eh to, kin san ba a daɗe da haɗa ni da shi ba.
Eh.
Tukunna dai.
To ita mahaifiyar taki na ce ina ce ita kuma?
Ai, ‘yar Alaba Rago ce.
Oh, Alaba dai ɗan ta Legas?
Ita dai ta cikin garin Legas.
A'a, ikon Allah. To abin da na ce wai tsakanin mahaifiyar taki da baban naki, har yanzu akwai aure a tsakaninsu kuwa?
To Hajiya, in kina son tambaye shi, ki je ki tambaye shi mana.
Yau, ikon Allah.
Barka da fitowa.
Ashe kai baka da mutunci?
Na'am.
Ka rasa inda zaka jefa komarka sai a kogina?
To baba, na ga da an ce a battuna baya, wai gyatta ya ci sarauta.
Kai, ta nan kuma zaka bullo min?
Na'am.
To bari in gaya maka wannan iskancin ni ba za a yi da ni ba. Ka rasa wacce za ka yi soyayya da ita sai ƴar cikinka, saboda Allah wannan ba abun kunya ba ne a gurinka.
Babban gida. Eh, ga babban gida.
Ai in gaya ma, ni fa da kuɗi sai a an dawo kenan.
Sweetheart, sweetheart. Allah ya yi.
Eh, sanda da sweetheart.
Me ma sunana?
Haka ne ko?
Allah sarki dalin baka mata ba.
Ai ban bata ba ko? A'a, ai ban bata ba. Eh. A wai ɗazu. Ɗazu ne bayan wucewarki sai na riƙa jin kuwa a cikin gidan nan kamar Umi ce ke kuka. Lafiya kuwa?
Eh, labari ne mai zaman kansa. Ba kuma zan tsiyaya maka shi ba gaira ba dalili ba. Miƙo wani abu na.
Iye?
Eh?
To. To shikenan. Sweetheart. Sweetie.
A'a, yi magana, yi magana.
A'a ba damuwa. Zama da mutumina.
Eh?
Eh, akwai 500 nan.
Baushe? A'a, ni ne haɗa da 500 ne.
Ba ka 500.
A'a, na aike.
To yana ji? Ai kake damu. Zan shigo zan kawo.
Ba shi kenan.
Eh, bashi bashi. In kin ci min bashi ƙwarai.
To ba damuwa.
To.
Zan tsiyaya ma. Ai in faɗa maka ba dole ka ji Ummi tana rusa kukan mutuwa ba?
To.
Ai babar ta ce wa Alhaji laifi. Alhaji kuwa ya dage Allahn katufur sai yayi hijira, sai yayi hijira ya bar gari.
To. Ki ce alhajin yaji.
Alhaji yaji yayi in ma yaji ne ai da sauƙi in ya ƙare ya dawo ko? To hijira fa yayi sai inda mai ya tsaya.
Eh.
A'a, wannan labarin ya ci kuɗinsa.
Eh.
Ɗari nawa?
Biyar.
500, 500, 500.
A 1000 zaka bata, 1000 zaka bata, 1000 zaka bata, labarin na fi ƙarfi 500. 1000 zaka bata, wannan labarin ya ci 500.
Allah sarki, godiya nake, ashe dai kana da mutunci.
To.
Kai, labarin mai tsada irin wannan?
To zan shigo. Sweetie.
Baby, baby.
To zan zo, zan zo. Eh, zan son kawo.
Da daddare za ka shigo min da kuɗi na?
Eh, ƙwarai kuwa alƙawari.
Naira 1000.
Sweetie.
Eh, baby, baby.
Sai na shigo.
Sai ka shigo.
Iye. Me yasa kake min haka ne? 500 ɗin ma da yaya?
To ai gara ka san kana yi. Ai kai ka san kana yi. Irin wannan fara'a da ta yi a banza labari wani mai tsada. Yarinya ta warware ta maka bayani.
To fa kwanan nan zan koma kamar kai. Na ga alama wannan zuƙe ni za ta yi, Alkur'an sai ta zuƙe ni.
Sha zuma mu kenan. Ai wannan da kake ganta zuma ce ga zaƙi ga harbi. Ai na ga alama.
To in ba na samun abin da nake ci ta karɓe.
Ai na yi maka murna. Ai na maka murna. Wannan kana ganta finki finki kazan Borno To wallahi wannan ci ne da ita.
To.
Wannan ya tafi ni ci.
A'a, gashi na gani. Kai.
Kawai ba ni ba ni.
Ba ni ba ni sai ka ce gobara.
Ango, ango, ango.
Ka ganni fa sulu.
Ango, ango. Ango, ango, me sun tawa Jamila ko? Angon Jamila. Ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi.
Da Allah ka bar faɗi.
Allahu akbar.
Yarinya duk ta banni ba ƙwari.
To wai da kake taɓo ni ina da kuɗin ba ne ba zan ba. Gara ka ci bashi.
To yanzu ku tunda kai alƙawari Alkur'an sai ka ban na kai.
Ai bashi ka ci.
Ne ban bashin ban bashin na kai mata.
Ai ka ci ba a'a ba kuɗi na ba ita.
Eh, ka ban in biya ta.
Kai labarin nan ba ta kama tsada ne.
Eh, eh.
Alhaji ya yi hijira. Muna nan mu san halin da ake ciki ba.
Mm.
To ta cancanci 1000 ka bata.
Ta cancanta, to sai ka haɗa, sai ka ba da 500 in ba da 500.
A'a, ka bata dubu ɗayan.
Ai ba ni kaɗai na ji ba.
A'a, ni ai ina ba zan ba ummi ai.
A'a to ummi ba ta kuɗi kake kai da kake jiran 9,000 a gunta.
Ga ummi. A misali ai. Wa a misali. Eh, a misali ne.
Kai, ni fa na ga ta kaina.
Kai.
Babban gida, eh, ga babban gida. Sama, babban gida. Komai in za su yi za su yi a ciki.
Ba da Allah. Wani abin da Allah da Annabi.
Haba Alhaji. Ina ta binka ina baka haƙuri, abu tun a cikin ɗaki muke yi, gashi har mun zo nan ka ƙi ka haƙura.
To ya ishe wallahi tallahi. Haba. Ko masifa da mutum da gobe da saboda Allah da Annabi.
Allah iyaye mana.
Haba da Allah da Annabi.
Allah iyaye Alhaji.
Ha shikenan kwanci hankali to ba so kashe ni kuta ba mai abin da kuma ya rage a ciki saboda Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri. Allah ya kiyaye Alhaji.
A
Allah ya kiyaye, ai ba za mu so a ce ka mutu yanzu ba, dan Allah ka yi haƙuri.
to kuma shikenan kullum sai abu ɗaya kullum wannan wannan kuma cikin wancan da cikin wannan saboda Allah da Annabi me wannan to da me wannan yake kama kuma saboda Allah.
Alhaji, maganar nan an yi ta tuntuni ta wuce, ka yi haƙuri mana, ina ta baka haƙuri. Ka yi haƙuri dan Allah Alhaji. Matan na tuba ba ta rasa miji Alhaji.
Eh to amma ba ta ne duk ba ta maka ne dan dai kawai gangan magana kawai ya haƙuri shikenan kullum.
To ai kai shugaba ne a gidan. Dole in baka haƙuri kuma ka haƙura, ba yanda za ka yi tunda Allah ya haɗa ka da mu.
To ne ga burin ku dai ya cika shikenan, in ma ka ce ba na nan to sai ku gani za ku kuma.
Ina za ka?
A nan sai na mutu ba shikenan ba kuma ku za ku kuma.
A'a, dan Allah ka daina maganar mutuwan nan Alhaji. Ai ba zan so a ce ka mutu yanzu ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Haba da Allah.
Anti,
Jamila, lafiya lafiya, me yasa me ki? Ni ban taɓa ganin kina guje-guje ba.
ga Alhaji can zai bar gidan nan a ɓata mai rai.
Kin ji kini ɗauka nake zaki ce ma a'a Alhaji ya biya mana maka ko umara ko kuma ya sai mana sabon gida? Jamila, sai ya dawo. Ba abin da zai ɗaga min hankali.
To ai ni tashin hankali na da shiga damuwata, ni na ɗauka idan zai tafi tare da ke da shi za ku.
Kin gana nan? Ba zan taɓa ɗora kaina tashin hankali da damuwa ba. Har tun da iya tsallake 'ya'yansa da matansa ya ce zai tafi, duk inda ya je ma zai dawo ne ai. Ba abin da ya min zafi. Ya je sai ya dawo. In dai ka tara 'ya'ya da mata ai dole ka dawo ka same su. Rabu da shi sai ya dawo, ki kwantar da hankalinki ki ci gaba da rayuwar ki, kin ji ƙyale su.
Ka yi haƙuri Alhaji.
To me irin wannan abu da Allah me wannan abu? Ke tun a ciki ne zai ga magana za a zage mu to ba za zage ku ba, za zage ku ba. Ba za zage ku irin wannan abu duk kullum abu ɗaya a yi ta yi kullum a rasa irin mutum ke so ya sa kansa.
Ba damuwa ne ba wannan ba, magana guda ɗaya ce Alhaji, duk abin da zai je ya dawo daga ni sai 'ya'yana ake ɗora laifin da
Eh eh ai da to mun sun matsala. Eh a gaya mun da matsala a gaya mun.
Shikenan Alhaji, na ɗauka.
A
Ai ni babba ce, na zama juji ba komai.
in ka zo in ga magana ma in ce aure aure ba ke kika san auren ba. In ta lafiya wani gwajin ga auren kuma.
Alhaji, wace mace ce za ta ce a je a yi mata kishiya?
To ga halin fita ba. Halin kuma bai sa je ba hali ne ai ga ai.
To kai haƙuri, na ji, kai haƙuri. Alhaji, kar ka fita, ka yi haƙuri ka dawo. Dan Allah to in ka huce Alhaji kar ka daɗe a wajen, dan Allah ka yi haƙuri. Kai na shiga uku. Kowane laifi aka yi ni ce laifi, ni ce a juji sarkin ɗaukar laifi. Shikenan ba komai. Girma ne shi ma wannan, ba wani abu. Allah ya dawo da kai, in ya dawo da kai sai in baka haƙuri, shikenan. Ba komai. Allah ya kiyaye.
To yanzu ni me kike ganin nawa na cewa a ciki? Kin gani? Tunda dai shi yayi tunanin zai bar gida yana ganin haka shi ya fi masa alheri, to sai ya dawo. Na san dai duk baƙin cikin 'ya'yanta ne ya sa shi a gaba. Amma ni na san ba abin da ne masa ba kuma abin da yake tsakanina da shi.
Wallahi kuwa ni da zai tafi tare da ke ma, ni da buƙata ta ta biya.
To amma kin san halin Alhaji.
Ba zai wuce zai tafi da ni ba matan nan nashi ta fara magana. Tun ba shi da kasisi na aure shi, tun yana da farin kafa, kullum mitar ta kenan. Amma ba da haka ba da zai tafi da ni ma ida na tafi da ki. Dan ba zan bar ki a gidan nan.
Wallahi mu je can mu saka mu wala mu yadda muke so.
Salamu alaikum. Rakiya, Rakiya taso. Rakiya ki taimaka ki taso. Dan Allah ki taso mu je.
Hajiya lafiya?
Haba Rakiya, ki san abin da yake faruwa a gidan nan ba ga Alhaji can ya haɗa kaya ya ce zai yi yaji ya bar gida. Taimaka a je a hana Alhaji tafiya.
Akan me za mu ce za mu hana Alhaji tafiya? Mutum da girmansa, ice zai ɗauki ƙafa zai bar gidansa. Kuma ki ce wai ni in je in ce masa ya dawo ya dawo. Bacin ran yara ne ya sa shi ya tafi ko? Kuma tsaya. Ina ce ke uwar gidansa ce da tun kuna ba ko sisi ba shi da ko sisi kuke tare. Ko ba kake cewa?
Ƙwarai kuwa ai ba ƙarya ba ne.
To me yasa bai ji magana ki ba kike tunanin sai ni ne zai ɗauki nawa?
Ai bibi ai ta fi ɗaya Rakiya.
Ba inda zan je. Tunda bacin ran yara ne ya fitar da shi, ni na san ba abin da ya shafe ni ba ne to bai kamata in shiga maganar
Ni fa Rakiya ba wannan maganar na zo mu yi da ke ba. Ki zo mu je mu ba Alhaji haƙuri ya zauna kan duniya ta zage mu a waje a riƙa cewa Alhaji ya gudu ya tafi ya bar iyalin shi ki taso mu je a bashi haƙuri. Haba Rakiya.
Hajiya kake sa jami'i. Duniya ta zage ki da 'ya'yanki dai.
Au.
A ce saboda ke da 'ya'yanki miji ya bar gida. Amma ni me ya shafe ni a ciki?
Haka ne?
Ba fitinan yara ne yasa ya fushi ba? Wannan ya fi wancan da wuka wancan yana neman zai halaka wancan. Akwai ni a ciki?
Shikenan. Ba damuwa ki?
A'a ba ruwa na a cikin ni wallahi tunani yar kallo ce ina daga gefe.
Shikenan Rakiya ba komai. Ba komai Allah yana nan.
Ke ki
Ita da aka auro ta tun ba shi da ko sisi.
ita fa kullun zancen take. Tun ba shi da ko sisi, tun yana da farar kafa, ni ce uwar gidan Alhaji. To yanzu ba sai ta hana shi.
Ke kuma da aka auro ki tun yana da ko sisi. To kin gani ke me naki a ciki?
A? Ba kurin ta sa mutum a gaba da shi da 'ya'ya nema take ta haukata shi.
Ina saurare ki.
Eh, ai na san kana sauraron nawa, tunda ba kurma ba ne kai. Magana ce guda ɗaya ta haɗa ni da kai Bukari. Magana ce ta Alhaji na san kuma babu wanda ya san inda Alhaji yake a gidan nan sai kai. Saboda kai ne ka ɗauki Alhaji a mota daga nan gidan kuka fita ka je ka dawo kai kaɗai baka dawo da shi ba shine nake so yau ka gaya min ina Alhaji ina ka kai mana shi.
Abu.
Ni?
Eh, ha? To ba sunanki ba ne?
Sunana ne faɗi?
Ha? To da farko dai da na ɗauki Alhaji sai muka yi mayanka da shi na yanka shi.
Ai baka isa ka yanka Alhaji ba, ai ba zai yanku a gurinka ba.
To kuma shi ne zaki tsaya kina tambaya ta kin san yafi ƙarfin hakan?
Na tambaye ka, ba kai ka fita da shi daga gidan nan a mota ba ka je ka dawo kai kaɗai? Ya ba zan tambaye ka mijina ba.
To ni da na ɗauke shi ko za da muke fita tambaya ta kike.
Saboda tun da ka ke fita da Alhaji zuwa kake ka dawo da shi, yau kuma da ka je ka dawo saboda munafunci wannan karan sai ka ajiye shi sai ka dawo kai kaɗai. Yau kwana nawa dole in tambaye ka ina yake.
To bari in gaya miki da muka tafi na kai shi mashaya na kai shi na tuna.
Ƙarya kake wallahi Alhaji baya shaye-shaye.
To yaro ne shi?
Kar ka sake nuna ni.
Na nuna ki. Ke kika nuna ni?
Wallahi
Me zaki min?
kasa wallahi kar ya dan yatsan zan yi. Ai ni ba a nuna ni da hannu ka sani.
To
Kar ka sake nuna ni nace.
saboda Allah yanzu sai ka ce ƙaramin yaro don mun fita da Alhaji sai na gaya muke inda muka to ya ce da ni inda muka je ce do Allah in bar shi sirri tsakanin ni da shi da Allah na ce to in Allah da ni kwa ba wani dan iska da zan gayawa a gidan nan kaf ba wani dan iska da zan gayawa.
Ye?
Eh.
Yayi. To bari ka ji in gaya maka. Da za mu sa hukuma a ciki, wallahi kai zan sa a kama.
Ni?
Wallahi sai an ɗaure min kai.
Mene ni?
Batar da Alhaji.
Abokinsa ya ɗauke suke can wani guri.
Waye abokin shi ne? Ai ban san wani abokin shi ba tunda ba nan gida ya zo ya ɗauke shi ba, kai ka fita da shi ka je ka kai shi. In sai da Alhaji aka yi kai ka sai da shi. Saboda haka kuma ka dawo gida kuma ka zo ka riƙa min fitsara kana min gadara a cikin gidana?
To wani ina ruwana ne haba haba abu. Ha?
Bukari?
Eh?
Kana ku da hankali?
Dan tasha ne ni ai.
Eh to ai ne ba za ka nuna min tashanci ba.
Ke ma tasha ce?
Saboda ba abin da ya dame ni da tashar.
Gashi kine mun tashanci ke ma?
A'a kana so ka koya min da yanzu.
Gashi kina so ki koya mun gashi kina kar ki ƙara nuna ni ma.
Kana so ka In ka sake nuna ni sai na mare ka.
Ha?
Ka kiyaye ni wallahi. Na rantse da Allah.
Ni fa nuna nan da kike fa shine fa bana so.
Na nuna ka. Na nuna ka.
A'a abu.
Kai ba ka manta abin da kai? Ba kiran suna na kai kuru-kuru ba?
A to baba zan ce baba abu? Ko?
Baba zan ce. Saboda haka ku je can ku nemi mai gidan ku, wannan abin da ya shafe ku ne, ni abin da ya shafe ni kawai shine kin ga ina da abin yi, kin gama.
Ban gama ba.
Kawai in kuna da wata buƙata, duk sanda kuke da wata buƙata sai ku ki mun waya ko ki sa yaran nan a cikin baushe ko wannan su kira ni. In kuna da wani abu da za a siyo muku ne ba kuɗi sai ku gaya mun a nemo sai a baku.
Ka isa?
Sai a je a baku.
Kai ɗin banza ka isa, waye kai?
In kuma
Waye kai a nan gidan da har zan kirawo ka in ce ina da wata buƙata a gurinka? Baka isa ba wallahi. Ka yi tsararu baka isa ba.
Ni kike za
Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa mu zuba da ni da kai bukari. Wallahi tallahi kai ne a ƙasa wallahi tallahi. Na gaya maka. Ka kiyaye ni wallahi. Ni na fi ƙarfin arena na a gidan Alhaji Dauda.
Gaskiya ne, ai kawai kin ci daraja Alhaji ne ma wallahi.
Wallahi. Kar Allah ya sa in ci darajar tashi. Na ci darajar tashi kake bin wannan gatse-gatse ɗin? Ko dan ka ga mun jere kana gani mun yi kai ɗaya ni da kai.
Eh, ni fari ni baki ne ke fara.
Kwarai kuwa wankan Allah.
Eh, ni kuma wankan gawayi ne. Kai, wannan matar Allah ba da daraja Alhaji ana nan naushi to wallahi naushin ta zan yi. To daraja Alhaji kawai take ci. Amma ku dan koma kai.
Yan tsakani da Allah, fi sabilillahi magana ta Allah, kamar ku ba kwa jin kunyar duniya ta zage ku, a ce yau mahaifinku ya tsallake ya bar gidan nan saboda ku.
Kai ummanmu, ummanmu kin fa san fa waye mai matsala fa a cikin mu. Ko yaya? Kin san waye mai matsala duk cikin mu ba mu da matsala sai yayi Jibrin. Shine shaye-shaye, ya sha wancan, ya sha wannan, ya busu wannan. Yanzu ya kai ya kawo ya Jibrin ma ba ya kwana a gida. In yau ya dawo, yau baya nan, gobe baya nan, jibi bai nan, gata bai.
Kai, yi mana shiru. Faɗi ba a tambaye ki ba, ca cikin kama zance, abin da na zo in faɗa ba za ki saurare ni ki ji me nake faɗa ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. A yi mini afuwa, zan yi bayani wato ainihin na gaskiya, ko da wato ainihin ta zo bayan da ake da buƙata ta ba, bi ma'ana za a ji ta wato ainihin ba a ji daɗinta ba, a yi mini afuwa. Tunda wato ainihin zama ne aka yi shi domin ana da buƙatar a samu gyara.
Sai ka faɗa mu ji.
A karo na farko, ‘yar uwa Ummi ta faɗi gaskiya.
Yawa yaya.
Kowa ya sani ɗan uwana Jibril ba shi da tarbiyya. Idan na faɗa na ce Jibril a fanɗare ike, bi ma'ana ya wargaje, sai ki ce mini a'a. Hausawa na cewa fa ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka sai duniya ta so shi. Amma ya Ummi na, kin ba shi dama yana ta wato ainihin wasu al'amura marasa daɗi, yana lamari marasa kyau. Don haka dole wato ainihin a sami matsala. Ba da haza, ke ma ‘yar uwa Ummi, kin min wani ƙuru-ƙuru da idanuwa. Ba zan kasa gaya miki gaskiya ba.
Me na yi? Me na yi?
Kina da matsala, wadda ke ma kin sami goyon baya a gurin wato ainihin mahaifiyarmu. Kina tsokano mini baki kamar zomo ya samu salak. Sai na faɗi gaskiya. Ya kamata a ce kawo yanzu mun sami ko da kafi zuru ne an baki, ki zabura ki tashi ki bar gidan nan.
Yaya, kafi zuru kuma me ga wani kafi zuru?
Malamin makaranta.
Ni waɗin?
Ba haka kuke gaya masa ba?
Ta.
Ya kamata a ce kin yi aure, amma ba kya ji. Duba ki ga yadda kika tuma wani uban gashi a ƙeyarki, ko nauyi ba kya ji. To ina mai shaida miki, insha Allah idan an bani dama zan wato ainihin sa almakashi ko reza ko wani abin kaifi in wato ainihin datse shi gunduwa gunduwa, in wurgar da shi, in zubar da abin banza. Ba a da buƙata ta sa wannan gida. Wa za ki burge da wato ainihin gashin doki?
Zamanin kuma fa.
Zamanin banza, ba ma buƙatar haka.
Na ma yanke mun gashi na ba.
Abin da nake so a fahimta a nan, ya mahaifiyarmu, mahaifinmu fa dole wato ainihin ya zabura, ya yi ƙundumbala, ya bar gidan nan saboda matsaloli da suke faruwa. Amina afuwa, lokacin da wato ainihin muka buƙaci za mu tafi karatu, na ce a ba da dama mu yi karatu na addini. Na ce ina so na tafi Azhar. Ɗan uwana Jibril me ya ce? Ya ce za shi Malaysia. Ƙarshe ma ya ce Burundi za shi. Ina tsiya ina Burundi.
Me yasa sai ya je Burundi? Dawowarsa ta farko fa ya zo wato ainihin ya riƙa bulbular da hayaƙi ta hanci, ta kunne, ta baki. In na yi magana sai a ce mini wai surace ne, wai surace ake masa. Yana bulbular da hayaƙi kuma wato ainihin ba komai ba ne illa kayan maye da ya harhaɗa gwarama a kansa. Gashi nan dai ɗan uwa ya firgice, tarbiyya ta lalace. Yanzu fa a gida kenan fa. Nan gaba fa sai dai wato ainihin a riƙa kawo mana ƙara, yayi a nan yayi a can, ya ɗauki wannan ya hargitsa can, ya wasu abubuwa makamantan haka. To don haka ki yi haƙuri fa, duka wannan lamari daga gare ki ne. Idan kuma insha Allah an gyara, to muna fata al'amura za su tafi sumul ƙalau yadda ya kamata insha Allah.
Ka gama ne Sule? Ai baka gama ba. Ni baka faɗa ba, ni ma cokalo bakin nake ko kuwa? Ko a rashin tarbiyya kawai na ƙare?
Ba haka ba ne.
Haka ne mana. Ai tarbiyyar ce ni ban samu ba, shi yasa kuma ban baku tarbiyyar ba. Ko? Ni nake ɗaure musu gindi, ni nake sa su duk abin da suke yi suke yi. Jibrin ka ce ma ni nake siyo kayan mayen nake bashi yake sha. Ƙarshe dai kenan ko? Wato maganar da ake faɗa a cikin gidan nan Sule, wadda ya kamata a ce an faɗa kai ka goyi da bayana, ka kare ni ko da abin haka ne. Sule yau kai ne da kanka ido na idonka ka zauna kake karanta min wannan maganar a matsayina na mahaifiya a gurinku. Kake gaya min irin wannan maganganun. To kaga banda Allah ya rufa min asiri ya sa kiran ku na yi ku kaɗai muka zo muka zauna da jama'ar gidan na tara duka na ce a zo a zauna a yi maganar haka zaka kunyata ni ka goma ɓangaren su yanda suke faɗa suna zagi na kai ma yanzu shikenan ka zauna ka gama gaya min ka zage ni kenan ko ido da ido. Ai shi zagi ba sai an ce wane ka ci kaza ka ba. Kawai wannan maganganun ma babban zagi ne Sule.
Ba haka ba ne. Bi ma'ana magana fa ta gaskiya a gafarce ni. Lokutan baya fa haka wato ainihin kika samu mahaifinmu aka riƙa wato ainihin kunkuma masa muciya.
Ni?
Na'am.
Kai ka taɓa gani a gaban ka na da keshi? Ka taɓa gani na da keshi? Ni na sa hannu na da keshi?
A'a, ba sai na dawo da zancen baya ba. Babu tashin tashina.
Sule.
Na'am.
A'a, a tashe ta. A tashe ta da Allah. Sule, na gode madalla. Wannan abu da kai kaga yanzu ba zai dame ni ba. Yanzu kaga duk da aka buɗe ɗaki gari ya waye ko kuma da rana na shiga ciki aka ce yau gagawa ta nan a kwance na mutu, to kai ne Sila. A'a, kai ne.
A'a, Umma ba za ki mutu ba.
Ai haƙuri, insha Allah ba za a yi haka ba. Matsala ta guda, mu dan gaskiya aka yi mu.
Ni kuwa ban san ta ba gaskiyar. Ban san ta ba. Ku dan gaskiya aka yi ku, ko ban san gaskiyar ba.
Ba dan an tambaye ni ba. Zan bar wannan.
Mu ko ba mu san ta ba gaskiyar Sule.
A'a, ba haka ba ne. Da za a bar mini abin ne yana damuna a kororon zuciyata.
Ya fa ishe ni Sule, ya fa ishe ni fa.
Na'am.
Ya ishe ni. Yawwa.
Ki mini shiru fa.
Kai ne kana ta zance.
Zan wato ainihin kutufe ki fa.
Au, kai ban ce kai shiru ba, kai ne mai ce mata taimaka shiru? To doke ta?
Allah ya huci zuciya.
Kai. Baushe, ni fa a kwanan nan fa wani abu yana ɗaure min kai wallahi, wani abu yana damuna a gidan nan.
Na me fa?
Lamarin gidan nan mana, fi sabilillahi. Kai aiki, kai aiki, wata ƙare ba a biya ka ba, yanzu gashi mun shiga sabon wata kwana 15 yau babu labari. A biya mutane hakkinsu mana, fi sabilillahi.
To ka bar aikin ma. Dole ne? Ko sun ce maka dole sai kai aiki?
Kai fa matsalar ka kenan fa. Ana ganin kamar kai ne abokin cin mushi, amma da an zo maka da magana ta arziki sai ka koya mutum baya. Haba.
A'a. To na ga cewa dai aikin nan kake? Tunda mutumin nan bai gidan nan, motoci ga su nan zube, tuƙin kake?
Gaskiya ne. Za ka faɗi haka mana. Tunda kai yanzu baka da matsala a ciki, za ka faɗi haka.
A ba da ta.
Kuma kwanan nan na fahimci ma akwai 'yan matsala tare da kai, saboda kwanan nan kashe kuɗi kake yi, kuma kai ba biya albashi ba, amma kashe-kashen kuɗin ka ta yawa a gidan nan. Haga ma'ana akwai wani abu kenan ƙasa.
To ai mafi sauƙi da ka sani zuwa za ka yi ka ce da ni, da Allah nuna min a dakar da kake sata, ni ma ina so na yi.
A misali ne, ni ban ce ɓarawo ba, amma dai a misali kashe kuɗin da kake yayi a ina ka samu kuɗin?
Ina take? A'a.
Misali ne.
Eh.
Eh, misali ne.
A'a, ni matsala ta ba munafiki ba ne ni.
To waye wannan biki?
Ni ba a munafinci da ni.
To me abu na furce wannan? Ni da hakki na magana hakki na, me abu na?
Hakkinka to ni zaka tambaya hakkinka, mai ruwa na hakkinka?
To ai kai ne lebura.
Saboda kai ne lebar dan uwana, saboda kai kamar mai gadi ne ba kai. Ni ba direba ne, na fi ka matsayi.
Ni mai gadi ne, amma ƙirƙiri mutanen nan baka duba abin da suke ma.
Kamar ya?
Su datsa ma abincin safe, su baka na rana, su baka na dare, baka yi jan mota ba. Ka san Allah, idan ni ne su mutanen nan ma zama za a yi lissafi, ran da ka ja mota a biya ka kuɗi, ran da baka ja mota ba a zare.
Hasada mugun ciwo. Hasada mugun ciwo. Hatan kai abu yana damun ka saboda bakin ciki. To in an yi maganan cewa sai na ja mota a biya ni, kai ma da sai a tsaya a sa ido. Duk ran da ba yi bakin barayi a gidan nan ba, sai a ce ba za a biya ka ba dan baka yi aiki ba.
Akwai kafi ne.
Kafin me?
Ai kafi ne, yanzu sau nawa kake jin harbi a manya-manyan gidajen nan? Ka taɓa ji a nan? Ka taɓa ji an yi tun da na zo?
Wai kai har yanzu kai baka fahimci na ga iska bace kai? Ta giya ne bata shiga ba?
Mai gidan ya san waye ne, shi sa ya riƙe ni ram.
Ba gane kai ba. Eh, ya gane kan gaskiya ne, ya gane ka, wala gane kai. Saboda tsoro yake kare kore ka je ka tuna sa barayi.
To, in je in turo barayi?
Eh mana.
To yanzu Yanzu kai in kana son ka tona asiri, turo ƴan uwanka.
Saboda ka san sirrin gidan. A ai ni ka fi ni sanin sirrin gidan.
Wai ka turo ƴan uwanka In ana so a ga ina da laƙani ko ban laƙani, ka turo ƴan uwanka.
Tunda kai kake kula da gate. Ka fi ni sanin sirrin gate.
Turo su.
Saboda haka zaka iya ka ga barayi sirrin gidan su shigo su yashe mai gidan.
Ka ga yanda za mu kwashe da Nace yanzu Turo ƴan uwanka ka ga yanda za mu
Shi zai riƙe ka. Sanin hali ne. Sanin hali ne, amma da tuni bai kore ka ba. Me amfanin ka?
Ina fusata mutum yana haura katangan nan zai zama kwado.
Ah.
An gaya ma mu nan ne?
Wai kwado.
Kana haura katangan nan, billahi lazi ka zama
Da dai ban taba ganin gudu ka ba, sai ka min wannan zancen banza.
Mu din nawa?
Amma kai gudu a gabana na gani, kawai ƙara ya saka gudu.
Mu din nawa?
Amma wallahi Sule ka bani mamaki. Kai yanzu baka lura ka gani tun da muke a gidan nan, shekarun da muka yi da ni da shi muke zaune a rayuwa, bai taɓa kama hanya ya tafi wani guri bai faɗa ba. Tun da ka taso kai ka taɓa gani Alhaji ya sa ƙafa shi a waje ya tafi ya kwana bai dawo gidan nan ba, bai ce ga inda ya tafi ba? Ko bai gaya min ba, in zai tafi kai zai gaya maka ya ce ka faɗa min. Amma yanzu saboda kai taka matar tana nan, in ka zo ma wani lokacin sai ka ɗaga min hannu, "Hajiya sannu," ka wuce. Ko ka tafi wurin matarka ka ma hana ta ta sako mu ɗan zauna mu hira in ji daɗi, saboda kai matarka tana nan, ni ko mijina ya ɓata ko?
Menene haka?
Mamu, mamu.
Mene sai faman kiran suna nake, me ya faru?
Mamu.
Umman.
Mamu. Mamu. Mamu.
Umman ku, umman ku. Malamin kurame ce ni da zaki riƙa ce min umman ku? Na san me ya same ta?
Rakiya, mamu ta faɗo, mamu ta suma.
Umman ku ta faɗi ta suma. Kuma kika baro ta kika taho nan.
Ya Rakiya, mamu ka ta mutu dan Allah.
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi, za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar